Ɗaya daga cikin ɗaliban Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi kuma limamin Juma'a da aka fi sani da suna Afakallahu ya caccaki shugabannin Izala a inda ya taɓo batutuwa daban-daban kan yadda ya yi zargin shugabannin da cewa suna kasuwanci da ƙungiyar ne kawai, suna neman kuɗinsu. Afakallahu ya taɓo batutuwa da dama, don haka za mu gabatar muku da bidiyo wani ɓangare daga cikin huɗubarsa ta satin da ya gabata na Juma'a. Ku yi sauraro.
Amma la 'yan Izala kun yi asara wallahi. 'Yan Izala kun yi asara, kun yi asara. Su Balalau suna ta wasa da hankalin mutane, suna ta wasa da hankalin mutane da sunan ƙungiyar Izala. Suna ci, suna ci, suna ci, ci suke ta yi. Kowa da irin wayan da yake ya ci kuɗinsa, kowa da irin yadda yake waye yake cin kuɗin shi. Ai wannan abin da yake faruwa din, na rantse maka da Allah, kowa ya riga ya san cewa ƙarya suke. Yanzu ka duba ka ga yanda da Kabiru Gombe in yana wa'azi ake sauraron su, ba yanzu ba a sauraron sa. Ko a Facebook idan kana kallon sa, kana kallon sa, an zo wajen wa'azin sa tura shi ake a wuce. Balalau in yazo yana wa'azi, shi ma in yana yi, shi kan ma wa'azin sa kamar hira da mace. Kun ga abin da yake faruwa da Balalau, wallahi wallahi abin kunya ne, da Kabiru Gombe abin kunya ne, da kuma Ahmad Suleiman abin kunya ne. Zan fara da Ahmad Suleiman. Ahmad Suleiman nasa ta fito ƙarara rashin kunya da rashin tsoron Allah. Domin kuwa Ahmad Suleiman ne wanda tun muna 'yan kuca-kucai mun taso jinsa muke yi, ƙasar ɗinsa ta kewaya duk faɗin duniya. In ka ƙirga mutanen da suke murya irin muryan Ahmed Suleiman, wallahi ba kai saka ƙirga su ba. A Amerika akwai masu muryarsa, a Saudiya Larabawa masu muryarsa, kai duk ƙasashe da ka sani na duniya karatun Ahmed Suleiman ta yaɗu, ta yaɗu, ta yaɗu, ta yaɗu a wurare da yawa. Kenan Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya ɗaga darajansa ta dalilin Alƙur'ani. To ana nan, ana nan, sai kuma ga Ahmed Suleiman yana jan baƙi wa babban malamin Najeriya na tafsiri, Allah iji kansa, Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Duk wannan kaga daraja ne da ɗaukaka da ƙarin armashi. Ahmed Suleiman ana nan, ana nan, duk wannan kima da Allah ya yi masa, da na fara ganinsa wani lokaci sai na ga Ahmed Suleiman kuma ya aske gemu gabaki ɗaya, ya mai da gemunsa ta zama to kwata. Sai na fara tunani, na ce to menene wannan malam yake nufi kuma ya aske gemunsa? Can sai na sake ganin Ahmed Suleiman tare da 'yan drama. Na ce ah, malamin sunna, aramma na addini, aramman karatun Alkur'ani, tare da karuwai 'yan drama, ku ɗauki hoto. Na sake ganin Ahmed Suleiman yana zaune, sai ga wata wato a ‘yar takara ne ko wane ne ko matan waye tana zaune akan kujera. Ahmed Suleiman ya sa gindin shi a ƙasa, ya yi zaman magirbi, yana zaune a ƙarƙashinta. Na ce a wannan kuma wani irin fitina ne? Wani ya turo min abokina daga Kano, da ya turo min sai na tambaye shi, na ce shin wannan haɗawa aka yi ko da gaske ne? Ya ce yadda ka ganshin nan hoton haka take, ba haɗa ta aka yi ba, haka haka take. Sai na ce a'udhu billahi, ilimi da darajar Qur'ani ya zuba anan. Na sake na ga Ahmed Suleiman ana nan, ana nan, bini bini ya zo yana wa'azi, ai ana addu'a kuma wa Buhari, Allahumma janar Buhari, amin. Allah ya sauƙi. Wala na gani kuma an zo an ɗauki wannan me yake da suna, wannan me suke ratayawa a wuyansu na 'yan siyasa, abun wuya, na gan shi da ita da kuma kayansu. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na ce wannan ba addu'a ba ne, waƙe ce irin ta surara rara ɗan iskan duniya kenan. An gane, wannan waƙe ce irin ta surara, an fahimta? Amma a cikin waƙen ta yi kama da addu'o'i, amma ba wai addu'a ba ce, larabci ce. Aka ƙare Ahmed Suleiman kuma sai na sake jinsa a gidan Atiku. A gidan Atiku sai ga Ahmed Suleiman an idar da sallah, shi da aka karanta A sunna cewa idan an idar da sallah, biɗa ne a juyo liman ya dinga yin addu'a ana amin, ko kowa yayi nashi, shine a sunna. Amma sai ga Ahmed Suleiman ya ja su Atiku sallah, ina tsammani a gidan Atikun ne, ya juyo a wajen zaman liman din yana yin addu'a, yana "Atiku Abubakar, amin, Allahumma wallihu ala Najeriya, amin, Allahumma Atiku." Addu'an ne ai, an gane? Nan ma aka kare, ya bar gidan Atiku da shi da Balalau da Kabiru Gombe, an ba su sun ci. To a haka sun kare, har moto 406 an babba su, sun je sun miƙawa ƙungiyansu na Izala, malamansu sun rarraba musu akan ai Atiku. Ta abin mamaki, abin da ke ba don Allah bane ya koma munafunci. To malami kuma ya koma munafunci, abu ta ɓaci. Shine mujamala, two face, double face, fuska biyu. Sai ga sunan kuma yanzu a gindin Tinubu. Ni akwai wani aboki na a Sokoto, Sheikh Abubakar Malami, almajirin Sheikh Bello Yabo. Sai na ɗauki wannan an turo min, sai na sake tura masa, shi kuma sai ya turo min da reply. Ba ma duba ba daga baya, da ke ba sosai nake hawa WhatsApp ba. Ta lokacin sai na duba, sai na ga saƙon da ya min da audio da rubutu: "Malam, abun fa abi a hankali, kaza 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 kaza, zai iya yiwa wannan ƙarya ake, domin wannan jaridan suna da rashin bin diddigi." Sai na ce, "To, Allah ya tabbatar da mu akan tsari." Sai ya tambaye ni, to wai ni wani ra'ayi nake, Atiku nake ko Tinubu? Na tura masa, nace duk ɗan iska ne. An gane? Duk ɗan iska ne. Ah, to ka gaya min mutumin kirki a cikinsu. Ai babu. In na faɗa kuna dariya, sai kuke ta sa ni dariya ni ma. An fahimta? Ana nan, ana nan, shi Atiku Abubakar ɗin nan da suke tare da shi suka ci kuɗinsa, har aka ce sun yi request ɗin wasu kuɗi masu yawa. To duk wannan ƙaton ciki, me za ka yi da kuɗin? Duk wannan ƙaton ciki, kana malami ga ƙaton ciki. Na faɗa ƙaton ciki, Annabi ya zargi mai ƙaton ciki, Qur'ani ma ya zarga, ko ba haka bane? Wala tuti' kulla hallafin mahin, hammazin masha'in binamim, manna'in lil khairi, mu'tadin athim, utullin ba'da dhalika zanim, an kana dha malin wa banin. Ai manzo Allah ma kuma ya zargi ƙaton ciki, sai dai in na halitta, amma kowa an san shi da cikin taka take fet kamar nawa. Allah ya sa nan gaba kan nayi ƙaton ciki. Ai dama ce ai ko yawa, ka je kai ta ce hayan bayan hayan bayan, wuya ta yi ƙato, inda ka juya ya kage da kyar. Aba wuya ta yi ƙato, inda juya ya kace an ji an dura giris, ai bai ba ai ko. To duk da wannan kiban, amma kuma sai gashi nan wai ana request din wani ƙarin kuɗi. Ga gidaje, ga motoci, ga manyan kaya, ga wani aiki a babban riga maka malam, gaba da baya, talakawa suna kwana da yunwa, kana malami ka je ka kashe wani uwar aiki. Wannan kuɗin aikin nawa ne? Kaga malantan kenan. Gashi ba zakka, an kuma samu dukiyar. Motan da suke hawa daidai da irin motan da shugaban ƙasa yake hawa, amma kuma suna neman wannan ƙarin kuɗin kuma. Kaji malaman Izala suna neman ƙarin kuɗi. To daga nan sun tsallaka, yanzu ga sunan kuma suna tare a gindin Tinubu. An ci na Atiku an ƙare, yanzu sun koma kuma an ci na Buhari kuma, sannan yanzu sun koma jikin Atiku. Atiku ma ta ƙare, yanzu ga su a gindin Tinubu. Ɗazun nan wani ya turo min clip, wani bidiyo, makta na bidiyo na Ahmed Suleiman, ana hira da shi. Wasu tambayoyi da aka yi ta masa, shi kansa ya san bai isa ya amsa su ba, sai ya ce to wannan amsan ba da a ji a bakin shi yanzu ba. An rasa yaushe da a ji bakin ku ya a ji amsan. Oho, yaushe ne amsan? Allah ya sauke. Wallahi in mutum ya saki Allah, ya yi abin kunya, kuma sai ya lalace. Ana nan yanzu ka ji su a Jos, sai ga Ahmed Suleiman, "Allahumma Tinubu, Allahumma Tinubu." Na ce inna lillahi wa inna. Amma 'yan Jos sun burge ni. Kun san abin da 'yan Jos suka burge da shi? Wurgi, jifa. Wallahi jifa. Allah ya sa ni ba ni na je ai jifan ba ko, amma dai sun burge ni. An fahimta ko? Sai ga jifa wul wul da takalmi.
Shi wanda yake riƙe da lasfika yana cewa, "Don Allah ku bari, don Allah ku bari." Yayi da Turanci, yayi da Hausa, yayi da Turanci, yayi da Hausa. Jifa, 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 jifa. Haka ta ƙare. To a nan gaskiyar magana, gaskiyar magana, in dai waɗannan mutanen su ne jagororinmu, a ce maka wai a addini, wallahi mun yi asara. Ko ba mu yi asara ba? Mun yi asara. In dai waɗannan su ne jagororinmu, to wallahi mun yi asara. Dalili ko na farko, cin amana. Ƙarara sun ci amanan Atiku, ko ba su ci ba? Sun ci amanan Atiku. Cin amanan da suka yi na Atiku shine sun je sun ce suna tare da Atiku, kuma daga baya yanzu sun zo sun kauce a gindin Atiku, sun koma gindin Tinubu. Cin amana na farko kenan. Cin amana na biyu, motocin da Atiku suka je suka yi request ya ɗauka ya ba su, ya kamata ku je ku bi dukkan malaman, ku je ku ƙwato motocin, ku tattara, ku miƙa, ku mayar wa Atiku da kayansa, ku ce ba kwa yinsa. Ta amma ba su mayar ba. Kuɗaɗen da Atiku ya ba su, dan ba dai ba su haka ba, ya kamata ku je ku tattaru wannan kuɗaɗen, ku ɗiba ku mayar da shi. Shi ma ba mu samu labari ko a jarida ko a murya cewa sun mai da wa'annan kuɗaɗen ba. Kaga cin amana na gaba ko? Cin amana na uku, lokacin da kuka je wajen wa'annan, wajen Atiku, kun kira mutane su je su zaɓi Atiku, jama'anku, cewa ga Atiku mutumin kirki, kun yi wasa da hankalin mutane. Yanzu kuma kun sake kun yi nasikh da mansukh, kun koma jikin Tinubu. Ta wannan wani irin rawan hankali ne, wani irin wasa da hankali ne? Sannan bugu da ƙari, ba su fito suka yi bayani illan da Atikun yake da shi suka bar jikinsa ba, suka kama suka koma jikin Tinubu. Kuma sannan bugu da ƙari, waɗannan malaman fa da kuke kallon su, waɗannan malaman da kuke kallon su, kai, duk wani wanda yake da'awa a yau, wallahi ka bi a hankali, ka bi a hankali, ba da gaske yake yi ba. Duk wanda zaka samu a yau, ɗaɗɗai ne waɗanda suke da'awa, waɗanda zaka samu wai suna yin da'awan nan tsakaninsu da Allah kuma don Allah ne. Wallahi majority ba da gaske suke yi ba, ƙarya suke yi. Domin wannan magana da nake muku, ina yin maganan akan kujeran da su kansu suke kan kujeran, domin mimbari bai fi mimbari ba, mimbari ne bai fi mimbari ba. Mimbarin manzon Allah duk inda take mimbarin manzon Allah ne. Yanzu ma maganan da nake yi, ina kan mimbarin manzon Allah ne nake wannan magana din. Mimbari wannan da kuke kallanta, ai mimbari ne wajen neman kuɗi ne. Ko shegun da kuka gaske ta bi na a gindi a gindi da makirci, na rantse da Allah abin da suke nema abu uku ne. Abu uku ne. Suna neman ɗaukaka, domin ka zo ka ɗale ta fasiki ka ɗaukaka. Suna neman kuɗi, saboda wajen neman kuɗi ne nan da kuke kallo. Wannan mimbarin da kuke kallo waje ne na neman kuɗi, waje ne na ɗaukaka, kuma waje ce ta hasada, kuma waje ne na shiga aljanna ga wanda ya nufaci Allah, ga wanda ya nufaci Allah. Ai da na yi ta wasu baƙi tsinannu, la'anannu, kutare. Haka da ga mutum ya zo, wani bakara ya ce, "Malam, ka ban ɗan dama mana, ko so ɗayan ɗan yi huɗu ba." Na ce da kyau. Wani ma ya je ya sake samun Baba Zaki, da Allah ba shi dama ya ɗan ɗauki kwando ya dinga zagawa na masallaci. Shi kawai abin da yake so, duk ran Juma'a ya ɗauki kwando ya zaga. Kaji suna nan da yawa. Wani ya bugo waya, "Da Allah malam, in ɗan yi huɗu ba, da Allah malam, in ɗan yi huɗu ba." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana makale, kai karatunka don Allah mana, kai karatunka don Allah mana. To shine wasu kuma da Allah ya taimake su suka kukkutsa, suka kukkutsa, suka samu, to sun nutsa, kuɗi suke ta nema. Ko a yanzu da nake maka wannan bayanin, da yanzu ko ni kwamishina ne, ko dai ina da wani babban matsayi a wannan gwamnatin da kake kallo, ina faɗanta a lasfika kowa ya ji, wanda ya isa ya ƙaryata. Da zo wani, akwai wanda ya zo ya same ni ya ce min, malami ne fa na mimbari, ya ce, "Malam, ko kun fi idanu da manya-manyan mutanen nan, abin da da Allah in an kira ka kira ni." Ko eh mana, ya ce kar dai mu karɓa a idan mutane, kuma kar mu yadda su saka kyamara.
Na rantse maka da Allah da ya halicce ni ya kashe ubana, na rantse ma da Allah, a jikin filan nan muka yi wannan magana. Na ji wannan maganan a bakin malami mai mimbari. In an gane kawai kasa kasa, ai tsakaninmu da su ne, waye sani? Wannan kalmar abin da ya faɗa kenan. Kuma in ka malami mara kunya, ka ci kuɗin kuma ka fito ka hau kan mimbari ka zo ka ce ƙarya ne, har kana ja ja kuma ka ci. A ina, baka cika malami ba. To don haka wasu da Allah ya taimake su suka tashi din, yanzu bukatan da ta kai sun yanzu suna ta ci da ita. To gwara kan al'umma suke yi. Don haka Balalau yana gwara kan al'umma, Kabiru Gombe yana gara kan al'umma, Ahmed Suleiman yana gwara kan al'umma. Abun takaici, abun takaici, ka duba yanda Kabiru Gombe ya dinga cin mutuncin Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ya ci mutuncin shi, ya ci mutuncin shi. Wallahi ya gashi nan da ke ba dan Allah suke raddin ga junansu ba, sai gashi nan kuma kai da ka ci mutuncin shi kuma ka je ka gaisa da shi, kai da ka ci mutuncin shi sai ga ka a Saudiya da kai da ɗan cikin shi kuna tare. Ni in ka ci mutuncin ubana, ka isa mu zauna inuwa ɗaya da kai? Da ke ba dan Allah suke yi ba, sai ga su a gindin gwamna Ƙaura sun je suna neman da su ci. Na ce ai ƙarya kuke yi, ku je ku yi fada, ku je ku yi cin mutunci da sunan raddi, amma ku zo ku ce wai da ku zo ku zauna gindi ɗaya, ku zauna gindi ɗaya. Kuma baka tuba da zagin ubana ba, ka zagi ubana, ka ci mutunci na, ka fitar da shi a musulunci. Bayan ka fitar da shi a musulunci, amma maitan kuɗi da kwaɗayi ta haɗa mu a Saudiya, kowa ya je ya zauna da ɗima-ɗiman ciki ana zaune, wai ai an zaune za a gana, har kuma ana wasa ana dariya. Na ce Allah ya sauƙi, ai ba da gaske ba ne. In dai na yadda kai mushriki ne, to ba a hali mu zauna tare da kai. Kuma kai kafiri ne. Na yi ma kaca-kaca. Suna ta wasa da hankalin mutane, suna cin kuɗi, suna ta wasa da hankali su Balalau, suna ta wasa da hankalin mutane, suna ta wasa da hankalin mutane da sunan ƙungiyar Izala. Suna ci, suna ci, suna ci, ci suke ta yi. Kowa da irin wayan da yake ya ci kuɗinsa, kowa da irin yadda yake waye yake cin kuɗin shi. Amma la 'yan Izala kun yi asara wallahi, 'yan Izala kun yi asara, kun yi asara. Ai wannan abin da yake faruwa din, na rantse maka da Allah, kowa ya riga ya san cewa ƙarya suke. Yanzu ka duba ka ga yanda da Kabiru Gombe in yana wa'azi ake sauraron su, ba yanzu ba a sauraron sa. Ko a Facebook idan kana kallon sa, an zo wajen wa'azin sa, tura shi ake a wuce. Balalau in yazo yana wa'azi, shi ma in yana yi, shi kan ma wa'azinsa kamar hira da mace. Allah wallahi, idan ya zo kun an zo turawa ake.
Dama ana da haushin Izala.
Ubanka kai makareci ne, ƙarya kake. Dama wannan hudubar suna jin haushinta, wannan karantar ana jin haushinsa. Ubanka kai makareci ne, ƙarya kake.